Hadimin bawa mai biyayya ga umarnin mai gidansa. Halawa ba bai baka umarnin amsa kirana ba. Shi yasa ka ki amsa min duk da na kira ka da sunan da kowa ya fi sanin ka da shi.
Gali Ibrahim Ɗandoya, guda daga cikin jaruman fim ɗin Hadimi Mai Dogon Zango. Ya za ka wanne irin role ka fito a cikin wannan fim, a cikin na Hadimi?
To, alhamdulillahi, wannan fim na Hadimi fim ne babba wanda alhamdulillahi duk da dai wataƙila nakan taka wasu roles makamantan wannan, to amma wannan na daban ne. Wannan role ne na wani hamshakin mai kuɗi wanda yake da abubuwa na ban mamaki, wanda yake da abubuwa na ban haushi, wanda yake da abubuwa na ban tausayi.
To, ya za ka kwatanta wannan role ɗin da shauran role ɗin da ka yi a baya, wanda yake ka fito a uba a shauran fina-finai?
Eh to, wannan gaskiya wannan role ne na musamman wanda ban taɓa taka matsayinsa ba, tunda ina da 'ya'ya, ina da mata, kuma hamshakin mai kuɗi ne a wannan fim. Gaskiya ina alfahari da wannan role na Alhaji Alfa a wannan fim mai albarka, Hadimi.
To, wasu na gani cewa halayen da ake gani kuna yi a cikin fina-finai wai kamar halayen ku ne na gaske. Ban san ya za ka bayyana haka.
To, in ya zama da cewar kenan halayen mutane na gaske, kaga ba shi da amfani. Ai ana yin hannunka mai sanda ne a fim. Shi fim ana iya juya ka ta kowane fanni. Idan aka ce kai actor ne, to gangar jikinka ce kawai zaka ga taka ce, amma lokacin da ka hau character, to ba fa kai bane ba. Sannan kuma za a ganka mutumin kirki a zahiri, amma za ka fito mutumin banza a fim. Ana yin haka ne hannunka mai sanda ga dukkan masu irin wannan halaye, tunda ita role misali kakan zo ni in zo a ɗan sanda, ko in zo a soja, ko in zo a likita, ko in zo a banka. Duk wayannan role ɗin da nake lissafa na yi, har mahaukaci na yi, na hau kan bola na yi tsince-tsince. To wanda a zahiri kuma dama alhamdulillah Allah ya azurta ni da hankali daidai nawa.
To, wani albishir kake da shi ga masoyanku, musamman ma dangane da wannan fim na Hadimi?
To, alhamdulillahi, masoya daga ko'ina, mune muku albishir da wannan fim gagarumi Hadimi. Insha Allahu zai ƙayatar da ku, kuma za ku ga sauye-sauye da yawa daga wannan kamfani namu mai albarka na ARA Movies.